Na Hausa. Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
To masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, da fatan mun wayi gari lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan duba muku hasashen yanayi na yadda Najeriya ta wato waye gari a masassa daban-daban na ƙasar, ko kuma in ce jihohi daban-daban da muke shiga domin kawo muku irin hasashen yanayin da za a fuskanta, musamman ma yanzu da aka ɗauke damina kuma aka shiga hunturu gadan-gadan. Sai kuma labarai da ke bijirowa daga cikin gida Najeriya, nahiyar Afirka, har ma da wasu sassa na duniya. Inda kuma muna ɗauke da shirin ra'ayi wato daga jama'a na kan titi kenan don jin ra'ayoyinsu akan wani maudu'i na musamman. Akwai kuma a wato tarbiyya a yau, akwai tarihi. Sannan a ƙarshe muna zagaye na ƙarshe za mu kawo muku sharhin jaridu tare da ma tattaunawa na sharhin da baƙonmu, inda kuma a ƙarshe mukan buɗe layukan waya domin ba ku damar shigowa cikin shirin. To a yau za ku kasance da ni Umar Muhammad Gombe da kuma abokin aiki
Yusuf Shehu Lukoro. To jama'a, da fatan kun wayi gari lafiya. Yanzu kuma lokaci ne da za ku gyara zama a bakin akwatunan ku domin kallon yadda shirin namu zai kasance a wannan safiya. Malam Umar, da fatan an tashi lafiya.
To lafiya lau.
Ya hanya?
Ya gajiya, alhamdulillah.
Ya iyali, ya rana?
To mun gode Allah.
Sannu.
Yau ne ranar farko da ka shigo wannan shiri na
Eh, lalle haka, wanda yake ko da littafi na tanadar rubuta tarihin rayuwana, to dole wannan rana ba zan manta da ita ba a tarihin rayuwana.
Afirka Gari Ya Waye. To masha Allah. Ina ga yau watakila kamar yadda muka sanar, za mu kawo hasashen yanayi ne a ga saboda wasu dalilai ba za mu samu daman kawo hasashen yanayin ba a yau, sai dai a tare mu gobe don wato ganin mu ɗauke da hasashen yanayin na a wato gobe Juma'a. Amma a yau bari mu kutsa cikin kundin a labaran namu mu ga irin abubuwan da ke wakana. A farko zan so mu fara da wannan labarin da ke nuna cewa kusan wato a ma'aikata da dama a shirin nan na tsarin nan na IPPIS na jami'o'i wanda ake tantance a wato ma'aikatu ko ma'aikata inda ba a son ma'aikaci ya haɗa wuraren ayyuka guda biyu. Kana aiki a can kana karɓar albashi, kana aiki a can kana karɓar albashi. Duk da dai maka wato malaman jami'o'i sun riga sun bayyana wa gwamnati alfanu ko kuma da wannan tsari na ya kamata a cire wato jami'o'in gwamnati a ciki, saboda duk duniya in ka je haka ake yi.
A cikin wannan tsari.
Za ka iya karantarwa a wannan jami'a, ka je kuma ka samu awa ɗaya ko biyu a wata jami'ar ita ma kana karantarwa, suna baka alawus. To wannan ya halatta. To amma gwamnatin Najeriya ba ta so ta yadda da wannan, wato hatta a tsarin jami'o'in ma. To yanzu haka kusan a wannan tsari a Likoro ya ritsa da ma'aikata da dama, wanda a yanzu haka wato ita gwamnati kusan ta dakatar da albashin ma'aikata wajen 600 waɗanda ta ce ba za ta ci gaba da biyan su ba, saboda an samu watakila ko dai na bogi ne ko kuma suna aikin da wani waje. To wannan shine kusan abin da ake ciki a yanzu, wanda na ga kamar labarin ma'aikatan da ba su halarci tantancewar da aka yi ba domin gano ma'aikatan ƙarya, to za su iya fuskantar matsala, domin gwamnatin tarayya ta ce ma'aikata 59,201 aka tantance zuwa yanzu, a sannan kuma 11,447 sun samu matsala da wannan tsari na IPPIS. Sannan kuma waɗanda suka gamu da matsala sun gyara kurakuran da aka samu, wasu kuma wato ba su sake karɓar wato albashi ɗin ba. To kaga wannan kusan wani tsari ne da in ka kalli ma yadda wasu jihohi tuni suka yi ta bin irin waɗannan matakai na rage ma'aikatun bogi. Kasan in ka je jihohi, musamman ma ƙananan hukumomi, za ka yi ta ganin irin waɗannan matsaloli.
Eh, nan ne inda ake fuskantar irin waɗannan matsalolin.
Yawwa, za ka ga wasu an jera ma sunayen mutane,
Amma wani ko sakatariyar ma bai taɓa zuwa ba.
Wani bai taɓa ma zuwa ba.
Bai ma san inda take ba.
Sosai. Wani ma iyalansa kawai, matansa da 'ya'yansa zai zuba a ciki, suna ta karɓan albashi.
Da yan uwa da abokan arziki.
To wasu kuma sunayen aka ɗora.
Ƙwarai. Kuma kuma kaga wannan, Malam Umar, cin amanan ƙasa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sabida cewar ka je ka ɗauki a rubuta sunan iyalanka saboda kusancinka da shugaban ƙaramar kuma ko wasu daraktoci, alhani kuma ya kasance ba su ma san inda ake yin wannan aiki, ba su ma taɓa zuwa ba.
Ƙwarai.
To lalle wannan abu ne wanda yake bai da kyau.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan watakila irin wannan ɗabi'a sai an yi wa ɗan Najeriya da gaske ya dawo daga rakiyarta. Wani lokaci haɗama ce kuma da ba ta kai mu ko ina. In kana kallon ƙaramin ma'aikaci ne da ke aikata irin wannan, in ka je sama ɗin ma duk sai ka ga dai maganar cin hanci ne da rashawa, abin da Bature kan ce corruption.
Da rashawa, ƙwarai kuwa.
To wani lokaci idan za mu riƙa ajiye haɗama a cikin al'amuranmu, mu yi abin da ya kamata, to arzikin da ƙasar ke da shi zai sauka ga kowa. Sai ka ga an samu wato ingantaccen ilimi a ƙasa, an samar da lafiya, maimakon mutane su riƙa kashe miliyoyin kuɗi suna fita jinya waje, ko su riƙa kashe miliyoyin kuɗi suna fita karatu, ko suna kai 'ya'yansu karatu ƙasashen waje. To da za a tsaya a gyara ƙasar da dukiyoyin da kake sata kana yin waɗannan, ko da kake ɗiba waɗanda ba halaliyanka ba. To wato in ka kalli ɗan Najeriya sai ka rasa gane. Wani lokaci ma mukan ce Afirka ma gaba ɗaya kamar muna da wannan abin da Bature kan ce mentality.
Kaman ya zama jininmu za ka ga.
Yawa, sai ka tara kuɗaɗen da baka buƙatar su, kuma ka zo kana kashe su a abin da da ka bar ƙasar tana tafiya akan wannan system, akan wannan tsarin, baka bukatan ka kashe kuɗi ka fita ƙasar waje don neman lafiya.
Baka buƙatar Kuma bugu da ƙari, Malam Umar, za ga ana cewa matasa su yi karatu, amma ga matasa nan jibge da shaidan kammala karatunsu na diploma ko digiri ko fiye da haka, amma za ga irin waɗannan gurɓatattun shugabannin sun handama ko ina, kan sa su matasan ko sun taso ba sa iya samun wannan daman.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Kuma a ɗaya ɓangaren zaka kalla yawan ka zauna ba a ƙasa, ai ba wai dole mutum sai aikin gwamnati ba. Akwai kamfanoni da wasu abubuwa wanda yake zaka zo kai karan kanka ka buɗe guri wanda yake zaka yi ɗiban matasa aiki, wanda ke zamanto su masu amfana, sannan kuma su amfanar da na baya.
Haka ne.
To ka gan akwai irin wannan tsarin, to shi ma yakan taimaka wajen ƙara ci gaban ƙasa, ita ma gwamnati a rage mata aiki. Ba dole ne kowa sai aikin gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Kuma ita gwamnati abin da za ta yi shi take, ba zai yi wa a ce ƙasan da take da al'umma fiye da mutum miliyan 250 a ce wai kowa sai ya yi aikin gwamnati.
Sai ya yi ba, ba zai yi,
Kaga wannan ai abin dubawa ne.
To ai a ƙasashen da suka ci gaba dama za ka samu ma'aikatan gwamnati ma yan kaɗan ne kawai wanda suka fi damuwa da masu yi aikin gwamnati. Yawanci mutane sun fi, yanzu in ka kalli attajiran duniya a yau, duk za ka ga Har ma in ka shigo cikin gida Najeriya, duk wani attajiri za ka ga ba ma ma'aikaci ba ne. Yawanci manyan attajirai ba ma'aikata ba ne.
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
To amma kamar mutanenmu ba su cika son su rungumi aiki da ba na gwamnati ba. Sai dai kowa in ya ƙare karatu yana jiran gwamnati ta bashi aiki.
Eh, gwamnati ta ba shi aiki.
Kuma kamar yadda ka faɗa ba zai yi ba.
Mm.
To idan muka ɗan ruga a gurguje kuma za mu ga yadda shugaba Tinubu a jiya ya ɗauki gwadumarsa ya doka ta a cikin wasu ma'aikatu, inda ya kori shugabannin wato manyan hukumomi irin su wato FAAN, irin su NAMA da NACA da sauransu, wanda duka ya sallame su, wanda wato tsofaffin ko mu ce shugabanni ne waɗanda tsohuwar gwamnati ta naɗa su.
Mm. Mm.
To kaga a nan shi kusan tun da ya shigo za mu ga irin tsare-tsarensa, wanda a baya ya sallami jakadojin Najeriya, ya rushe duka board board da ake da suna, wato wanda dai duka tsohuwar gwamnati ta naɗa, wanda yawwa, to wanda yake buƙatar ya naɗa irin mutanensa.
Mm. Gaba ɗaya. Da wasu kamfanonin da suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Eh, kuma ka ga hakan abu ne mai kyau. Yawan ka kasance shugaba, yana da kyau ka san da waye kake aiki, ko ba ka ba?
Mm, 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 haka eh,
Sabida yanda kai kama mutane 'yan ƙasa alƙawari, ka tabbatar da cewar dukkanin wani tsari da alƙawari da ka yi aiki ya zamanto ya tafi daidai yadda ya kamata.
mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Lallai wannan abu ne mai kyau.
To sannan a bisa ƙuncin rayuwa da Najeriya ko mu ce al'ummar Najeriya ke ci gaba da fuskanta a baya, an yi ta ƙorafi ga yadda Bankin Duniya da Asusun Ba da Lamuni na Duniya suke ingiza ƙasashenmu cewa ku yi kaza. In baka manta ba, a baya sun yi ta buƙatar Najeriya ta cire tallafin man fetur, za a samu daidaito, ƙasar za ta yi arziki, za a samu sauƙin rayuwa.
Mm. Mm. Abubuwa za su zamanto sun inganta.
To ana cire abin nan shi kasafin wannan tallafin man fetur, shikenan kuma sai komai ya sake lalacewa, kuma da bisa shawarar su waɗannan Bankin Duniya da Asusun Lamuni ne.
Eh, tallafin mai, eh. Sai
To sai ake ganin cewa to waɗanne irin shawarwari ne su waɗannan cibiyoyi na duniya na kuɗi suke badawa?
eh,
Sannan kuma sun ce idan aka yi haka za a samu sauƙin hauhawar farashi da tsadar rayuwa, to duka kuma cillawa sama.
da kuma eh, da kuma daidaiton al'amura a ƙasa duka baki ɗaya.
To yanzu babban bankin ya sake ba Najeriya shawara, ya fito da waɗansu wato wasu wato tsare-tsare wanda ya ce idan Najeriya ta bi kan waɗannan matakan, to za ta fidda kusan mutum miliyan 1.300 daga cikin talauci da wato da suke fama da shi.
Mm.
To kaga irin waɗannan, bari dai watakila in karanto abin da wato idan aka halatta shigo da shinkafa, siminti da sauransu, in ji ita wato in ji shi wannan babban bankin duniya ɗin, to farashi zai sauko ƙasa, in ji bankin duniya ɗin.
Mm. Mm.
Wato shi wannan babban bankin duniya bai goyi bayan tsarin wato CBN na haramta shigo da wasu kaya Najeriya daga ƙasashen ƙetare ba, kamar yadda ya faɗa a ciki.
Mm. Mm.
Sannan kuma masana sun fitar da rahoto da yake nuna cewa ba da damar kawo kaya daga waje zai iya rage wato adadin talakawa a Najeriya.
Mm.
Ka ba da dama, kamar kwanakin baya mun ga jadawalin da aka fitar wanda ke nuna irin wato jerin kayayyakin da aka yadda a shigo da su waɗanda a da haramun ne ɗan kasuwa ya yi wannan. Sannan kuma gwamnati za ta ba da tallafi ga canjin dala ga su waɗannan 'yan kasuwa da za su fita waje su kawo waɗannan kayayyaki.
Ƙwarai kuwa.
To su ne dai abin da shi wato wannan banki na duniya yake bawa wato Najeriya shawara cewa idan aka cire takunkumi wajen shigo da wasu kaya daga ƙetare da wato aka yi a Najeriya, zai taimaka tattalin arzikin Najeriya ɗin ya bunƙasa ya yi sama.
Mm.
Sannan kuma ya bayyana haka a wani rahoto ne na NDU da ya fitar kan Najeriya a shekarar 2023 ɗin nan da muke ciki, inda ya nuna cewa an dawo da biyan wato tallafin man fetur. Ka san akwai wani zargi da aka yi wanda ake ganin cewa a ƙarƙashin ƙasa gwamnatin Najeriya ta dawo da biyan wannan tallafi.
Ana ganin kamar eh, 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 a zahiri ne dai aka nuna ba shi, amma kuma ƙarƙashin ƙasa eh,
Yauwa, amma idan ka kalli yadda farashin aka tirke shi a waje guda daga 617 da 20 da 30 baya wuce haka, a yayin da kuma dala take ta tashin Goron zabi shi man yake ƙara tsada a ƙasar, wato a ƙetare. To ka je ka siyo man a can waje, ka biya masa dala a shigo da shi, ka biya dala ka siyo shi, ka biya dala a shigo maka da shi na dako kenan. Sannan ya zo har ƙasa, har cikin ƙasarka, sannan ka rarraba man kuma a ce bai ƙara kuɗi ba. To wasu suna ganin cewa ba zai yiwu haka ba. To tunda bai ƙara kuɗi ba, to akwai yiwuwar Najeriya tana biyan kuɗin tallafi a ƙarƙashin ƙasa. Amma dai tuni ita gwamnatin ta fito ta yi ta musanta waɗannan.
Ko Malam Umar, zaka kalla kusan tun a kwanakin baya zaka ji wasu dama sun fito suna sharhi akan suna ganin yadda farashin man ya zamanto ya tsayuwan wata, ma'ana shi baya sama sannan kuma shi baya ƙasa.
baya kuma ƙasa,
To daga nan ne zargi ke fitowa cewar kaman a zahiri gwamnatin tarayya ta ce ta cire tallafin mai, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa duk da wannan zargi ne kuma ta fito ta kare kanta akan wannan zargi.
Bata cire ba, eh. Eh, ƙwarai kuwa. To ina ga akwai labaran da yawa, amma ya kamata mu ɗan sarara kuma mu tafi wani ɓangare domin mu ga irin wainar da ake toyawa. Idan kun shirya za mu kawo muku wato tarbiyya a yau. Idan muka je tarbiyya a yau muka dawo kuma za mu ci gaba da sako muku ɓangarorin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Amma dai a yanzu za mu tafi tarbiyya a yau ne, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. A yi kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Hassana Salisu zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan kiran da Shugaba Tinubu ya yi ga editoci da cewa su riƙa yada kyakkyawan labarai don jawo zuba jari a Najeriya. A kwanakin baya ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi kafafen yada labarai da su taimaka wajen ba da labarai da bayanai da za su kyautata matsayin Najeriya a idon duniya, yadda masu zuba jari za su samu kwarin gwiwa saka dukiyarsu a ƙasar, wanda hakan zai taimaka wa cigaban tattalin arzikinta. Shugaba ya yi wannan kiran ta bakin ministan yada labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris a wajen buɗe taron na 19 na dukkan editocin Najeriya wanda ƙungiyar editocin Najeriya NGE ta shirya a Uyo, jihar Akwa Ibom. Shugaba Tinubu ya ce an san rawar da kuke takawa a matsayin tushen farko na labarai kuma masu wayar da kan al'umma game da abubuwan da ke faruwa a fagen tattalin arziki. Don haka ba da rahotanni wanda karin gishiri cikinsu yana taimakawa ga masu sana'o'i su yanke shawarar da ta dace, kuma yana samar da kyakkyawan yanayi don haifar da cigaban ƙasar. Ya kara da cewa ina kira a gare ku da ku samar da kyakkyawan labarai waɗanda za su ba da kwarin gwiwa ga masu zuba jari kuma su jawo irin jarin da zai inganta haɓakar tattalin arziki a wannan ƙasar tamu. Rawar da kafafen yada labarai ke takawa wajen samar da kyakkyawan yanayi hada-hadar kasuwancin tana taimakawa ga daidaita harkar kasuwanci. Shugaban ƙasar ya ce samar da kyakkyawan musayar ra'ayi akan yadda za a inganta tsarin tattalin arzikin ƙasar wani abu ne da gwamnatinsa ta yi amanna da shi, kuma ya yi kira da samun haɗin kan editocin wajen ƙoƙarin yin tattaunawa daidai da manufar sabuwar alkibla ta gwamnatinsa. Tinubu, wanda ya yi la'akari da matsalolin da ake ciki waɗanda janye tallafin man fetur ya haifar, ya ce gwamnatinsa tana ɗaukar duk wani matakin da ya dace don rage radadin da ake ciki ta hanyar tsare-tsare da aka yi da za su kawo sauƙi a cikin ƙanƙanin lokaci a yayin da ƙasar take jiran ta ci moriyar abin a nan gaba. Shugaba Tinubu ya ce a dalilin faduwar tarbiyyar da aka samu a tsawon lokaci wanda Jawo raguwar mutunta kasa, ma'aikatar yada labarai da wayar da kai ta tarayya FMINO tana nan tana tsara sauya labarin da ake yadawa game da ƙasar nan ta hanyar aiwatar da wani gagarumin shirin wayar da kan al'umma wanda nufinsa ya samar da haɗin kai, kishin kasa da saka shauƙin son al'adunmu a zukatan 'yan Najeriya. A ƙarshe, shugaban ƙasar ya yi kira ga dukkan editocin kafafen yada labarai da su yaki muguwar ɗabi'ar yada labaran kanzon kurege da labaran yaudara da labaran karya masu yin barazana da al'umma. Ya ce su ringa binciken gaskiyar lamari da ba da labarai cikin hankali da natsuwa da inganta ilimin aikin jarida da ilimin kafafen zamani. To jama'a masu kallon mu, anan zamu dasa aya a cikin wannan shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin sashin Hausa na Kaftan TV, ni Hassana Salisu nake cewa mu haɗu a wani shirin namu, sai an jima.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan sashi na rukuninmu wanda muka kawo muku shirin tarbiyya. Malam Umar.
To barkanmu da dawowa.
Barka da ƙoƙari,
Ka san wannan rukuni yana da tasiri ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wanda musamman ma dai na yau ɗin da yake nuna, ka san sau da yawa za ka samu 'yan jaridan mu ko ma tunaninmu ne ma 'yan Najeriya, ba 'yan jaridan kawai ba.
Eh, haka yake.
Duk wani labari da yake mara daɗi shi muke son mu yaɗa. Ga labarai masu daɗin ji a Najeriya ba za ka ga ana yaɗa su ba. To shine shugaban ƙasa ke jan hankalin 'yan jarida cewa su riƙa mai da hankali a kan abubuwan da suka shafi ingancin ƙasa. Ka ba da labaran da zai ja hankalin wani da zai zo ya zuba jari a ƙasar ka. Amma idan kullum kana ba da labarin banda tashin bom, banda satan mutane, banda rashin tsaro, ba komai a Najeriya, to ba fa wanda zai zo ya kawo kuɗinsa cikin rashin tsaro kuma ka yi zaton cewa yana so ya zo ya ci riba, alhalin kuma akwai yankunan da ake zaune lafiya da sauransu wanda za a iya zuwa a zuba jarin.
Wato kaman 'yan ƙasashen waje kenan. Haka yake. Sosai ma kuwa.
Amma in ka firgitar da su, ka nuna musu ai Najeriya kullum cikin yaƙi ake, ba zaman lafiya, kullum cikin satan mutane da kai hare-hare, ai ana yi, akwai waɗannan, amma wato akwai kuma inda ake zaune lafiya.
Ƙwarai kuwa. Ha, sosai ma kuwa.
Yawwa, to don haka ya kamata a riƙa bada, ba wai an hana bada labarin hare-hare ɗin da sauransu ba, to amma dai a riƙa bada kuma labarai ma masu daɗi na ci gaba da ake samu a Najeriya.
Wato Malam Umar, abin zai ƙara burge ka shine zaka ga musamman tarika guda biyu da shugaban ƙasa shi Tinubu ya halarta ƙasashen waje, musamman taron da ya halarta na ƙasar Saudiya na taron ƙasashen Afirka, wanda yake an kalli irin yadda shi shugaban ƙasa Tinubu ya zauna da wasu a manyan shugabannin ƙasa, wanda yake a gurin an kalli yadda ya ja ra'ayin waɗannan shugabanni akan abin da ya shafi a zo a zuba jari a wannan ƙasa.
Sosai, har suka yarda cewa,
Sannan kuma na kwanan nan shine taron ƙasashen duniya da aka yi na canjin yanayi da aka yi a ƙasar Dubai, shi ma an kalli irin waɗannan abubuwa. Kuma lallai wannan kiran nashi ya zo a kan daidai gaba. Sai dai kuma ta ɗayan ɓangaren, duk da cewar ya ji hankalin 'yan jarida ne, so da dama, Malam Umar, zaka ga kamar ina ganin 'yan siyasan yawanci su suke shiga tunanin wasu daga cikin 'yan jaridan. Su ne za su je su suke tare da gwamnati, suka san me gwamnati take yi. Ba za a ɗauko nasarar da ta samu ba da yunkurin da take yi, sai a je a ɗauko gazawanta, sai a riƙa amfani da wasu 'yan jarida waɗanda ba masu kishin ƙasa ba, masu kishin aljihunsu ko kuma wani tunani na daban.
A riƙa amfani da su, ƙwarai da gaske.
To duka abin na ganin sai mun haɗu da mu da gwamnatin duka an yi ƙoƙari an gyara abubuwan. Ina ganin aka yi hakan, to wannan abin da shi shugaban ƙasa ya kira, to tabbas za a sami ci gaba.
Gaskiya ne.
Kuma ba zai yiwu a ce shugaban ƙasa yana bakin ƙoƙarin shi, a ce kuma wasu ɗaiɗaikun 'yan ƙasa suna cin diddigi.
Su kuma suna
Lallai mai ƙoƙari dai a ce ƙasar namu Najeriya ko da yaushe ana kallonta kuma ana alfahari da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To wannan shi ne gaskiya.
To a jama'a, yanzu kuma sai mu gyara zama kuma mu tafi zuwa sashenmu na gaba, wato a ra'ayin jama'a ne daga titi. Mu ji yau kuma me ake ɗauke mana da shi a wannan safiya. Idan kun shirya, to mu tafi zuwa ga, wato a turanci akan ce vox pop, wato shine ra'ayoyin jama'a daga titi. Mu je zuwa.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa da kafar talabijin ta Kaftan TV Hausa. Yau dai za mu shiga gari ne mu ji ra'ayin mutane akan sabuwar dokan nan da aka kafa na cewa in mutum ya faka motarsa akwai wasu adadin kuɗaɗe da zai dinga biya, kuma kuɗin za a dinga biyan shi duk bayan awa ne. To wannan doka dai tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, musamman ma masu abin hawa. To yau dai za mu shiga gari mu ji ra'ayin mutane dangane da wannan dokar, wanda suna ganin cewa ma ba gwamnati ce ta kafa dokar ba, kawai kaman wasu ne suka kitsa abin. To za dai mu je mu ji ra'ayin mutane dangane da shi. Ku biyo mu.
Sunana Hassan Baba Jama'are. Yanayin da ake ciki a yau a ƙasar nan, wannan wani sabon abu ne wanda mu a wajenmu ba mai yiwuwa ba ne ba. Dan nan dai wajen neman abincinmu ne, nan ne wajen business ɗinmu, ga offices ɗinmu a nan muke, kuma muna yawan faka motocinmu a nan bakin hanya. Aƙalla a ƙasara za mu iya faka mota ta yi kamar awa 5 zuwa 6 a tsaye. To kuma ka ce min duk minti 30 sai na biya ₦100. To ka ce da ni duk minti 30 in biya ₦100, ina kake tunanin zan samu wannan ₦100 da duk minti 30 zan biya ka a yadda ake ciki a yau? So gaskiya har ga Allah, gwamnati ta yi gaggawar ɗauke tunaninta ma akan irin wannan. In dai da wannan ne za ta samu revenue, to gaskiya ba ta ɗauko hanya ba. Wannan ba shi ake nema ci gaba ba. Ai akwai abubuwan da gwamnati za ta yi generating ɗin kuɗi da dama, amma me ta yi maka kai a matsayinka na ɗan ƙasa domin ka bata wannan revenue ɗin? Wannan wani abu ne da suka kawo wanda inda an kawo shi bisa ga tsari, to da zai yi kyau. Me ya tsari shine yau a ce duk inda ka faka motarka a Abuja za ka iya biyan ₦100 saboda ka faka a gefen hanya. Wannan
Na duka iya kwanakin kenan.
Na duka iya ranar dai, na ranar dai. To kin ga duk inda ka ɗauki motar ka je kana nuna wannan tiket ɗin akan ₦100 ya wadatar. To wannan wani abu ne wanda ɗan ƙasa a matsayinsa na ɗan ƙasa, duk da kuncin da ake ciki, zai iya haƙuri ya yi sacrificing ɗin wannan ₦100n ta rana ɗaya ya bayar domin ya faka motarsa ta zama. To wani abun haushi ma da abun da zai dame ka, dan ka faka motarka a bakin hanya ba fa shine motarka tana safe ba. Wai karka ce dan ka ba su wannan kuɗin ka biya shikenan motar ka ta zama to za ka iya zuwa ka samu ma an fasa glass ɗin, an ɗauki wani abu a cikin motar. To wa za ka kama? Wa za ka kama? So gaskiya har ga Allah, gwamnati muna roƙonta wannan abu ta yi gaggawar ɗauke shi ma, ta yi gaggawar ɗauke shi. In ko za ta kawo shi, to ta tsaya ta duba ta sake masa tsari kafin ta kawo shi cikin al'umma, domin wannan abun zai kawo mummunan tashin hankali a ƙasar nan.
To Hajjaji, sunana King Jackson Ibrahim Gaye. Wannan doka dai tana damun fi sabilillahi. Saboda mu dai muna fitowa neman kuɗi, kuma a nan muka saba kullum muna neman kuɗi, muna business. A nan kuma muke ɗan fakawa gefen bakin titi. Amma an sawa mana wata doka wacce bamu san da ita ba. Amma fi sabilillahi dokan nan tana da ɗan damun mu, saboda mu ma da muke fitowa ba kullum muke samun kuɗi ba. Yauwa, abin da yake damun mu a dokan nan shine kullum in ka fito da mota kana ɗan fakawa, wai duk bayan minti 30 sai ka biya ₦100. Mu kuma ala kulli halin gurin nan ne wajen faka motar mu, kuma muna fitowa daga gida ne kamar ƙarfe 10 insha Allah zuwa 11 muna ƙarasawa ofis, za mu faka motar nan, kuma ba ma barin gurin nan, muna kai ƙarfe 5, wata ran ƙarfe 6 muna kai wannan lokacin.
Kaga kusan ₦600 kenan kullum ko 700, ya danganta da dai awannin da ka yi.
A'a, a yanki kan lissafi ma ya fi wannan kuɗin da kika lissafa.
An doshi 1000.
Ai ki ƙara lissafawa da kyau, 2000 ke da kyau. To yanzu fi sabilillahi nawa kake samu kullum za a ce in ka faka motar ka sai ka biya 2000? Kai ma fa ba kullum kake samun kuɗi ba.
In ka fito wata rana kana samu, wata ran baka samu. Sannan ka zo ka faka mota kuma a ce sai ka biya ₦2,000 in ka kai wannan munzalin.
To amma baka ganin saboda ita wannan dokar sabuwa ce, idan aka kwana biyu za ku saba da ita, kasantuwar dama duk sanda aka saka sabuwar doka mutane sukan ɗan ji a jikinsu, daga baya kuma ya zame musu normal? Baka ganin zai zo ya zama normal?
Eh, haka ne, zai iya zama normal, amma kuma dai ke ma ki duba ina yanzu abubuwa suka zama wasu kaloli, ba ko da yaushe ne ake ɗan samun kuɗaɗe da ya kamata ba. To a ina kike tunanin kullum zaka iya cire wannan kuɗin kana biya?
To daga ƙarshe wani kira za ka yi?
Gaskiya dai muna kira ga gwamnati, muna neman taimako. In ma kuɗin shiga take so ta samu, amma dai wannan dai an zurfafa ya yi yawa. Muna so dai a rage wani abu. Me laifi ma a ce in mun ajiye mota daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 6 mu biya 200? Amma idan aka ce za mu dinga biyan wannan kuɗin, ai abin ya yi yawa. Amma muna neman afuwa gwamnati da Allah ta duba mana ta wannan ɓangaren.
Sunana Muhammad Murtala ne. Dokan is not ba abin da mutum zai ce tsarin yana da kyau ba ne. Domin number one, ba san ko tsarin gwamnati ba ne ko kuma su private sector ne suka zo da shi ba. Domin wayannan makaci da muka gani su ba dan FCDA ba ne. Ba
Wa'inda suka sa dokar kenan?
Ma'aikata FCDA ba ne. So wannan it means ce private entity ne suka zo da shi. Ko minista yana sanar da shi ko baya sanar da shi, ba mu sani ba.
To amma ta ya kake ganin za a sa doka kamar irin wannan har ta gama gari a ce minista bai san da ita ba?
Eh to, abin da ya
Ta ya kake ganin za a sa doka kamar irin wannan har ta gama gari a ce minista bai san da ita ba?
Eh to, abin da ya faru, wayanda suna karɓa harajin ma a mutane, su in sun samu wanda as in a novice da bai san komai ba ne, suna karɓa kuɗi a hannunsu. Kuma kuɗin da suna karɓa is like exploitation ne, suna exploiting ɗinsu ne. Domin FCT minister bai ce a biya kowa ba kuɗin nan ba, amma wayansu sun fito suna karɓa kuɗi a na mutane akan ce suna karɓa revenue ne. Kuma wannan ya kamata minista ko su advisors na minista ya kamata su tashi akan wannan abu, su tashi su ce ba minista isa su ba, ko kuma su kawo su police a zuwa arrest mutanen nan suna karɓa illegal fee a hannun mutane, kuma bai kamata ba.
To amma kaman kuna ganin idan aka ce an saka kuɗi guda ɗaya zai fi, dan na ga kaman idan aka ce da awa awa ɗin kaman shine ya fi damun ku. Kaman da za a ce a rana ka ba da ₦100 ko ₦200, kaman kun fi son haka.
A'a,
Kwata-kwata ku ba kwa so.
Abin na farko da za ma fara yi, FCDA ne masu wannan policy ne ko kuma wayansu ne suka kawo nasu? Domin ya kamata mu sani, inda FCDA ne mun san source of revenue ne da za su dinga jara FCDA da shi, FCT da shi. Amma inda private sector ne suka kawo wannan tsari, to ya kamata a zona da mutane da za su dinga biyan kuɗin ma tare da su, su san ce mai dalili da za su dinga biyar da wannan kuɗin nan. Ba wai za su zo kawai su zo suna ansa kuɗi na mutane ba.
To amma ai an ce har da rasiti ake bayarwa, tunda ana ba da rasiti to kaga abu ne wanda za a ce gwamnati ta san da shi.
Receipt nan ma ya nuna FCDA a kai? Ai ba FCDA a kan receipt ɗin ba, na private entity ne. Kuma muna so mu sani ce wayannan mutane FCE minister ne ya sa su ne ko kuma sun taso a matsayi ce su za su dinga biyan FCT part of the revenue da suna karɓa. Misali yanzu wannan kuɗin da suna zo daga tsarin nan da suka yi, da a ce FCDA ne ce yana so ya dinga samun revenue a kan parking space, ba wani abu da ba da kyau ba ne, is a source of generating revenue da za a fara development, kuma yana da kyau. Amma tsarin da za a yi a kai, irin abin da za a yi ce maybe parking space per day ya kamata ko ₦50, highest su karɓa ₦100, kuma it should be valid for the whole day. Duk inda za ka yi parking a cikin FCT.
Za ka iya nuna shi kawai, kaman ka sayi rasit kawai kana da shi, duk inda za ka ka nuna.
Iya nuna shi Eh, ba wai ka je wannan anguwa ba za ka sake biya wani, ko kuma ka je Wuse a ce ka kawo wani 100 naira ka biya na 30 minutes. A'a, wannan exploitation ne. Domin irin abin da ana fesa kasan na dama akwai yunwa, mutane da suna fitowa suna neman na abinci, su faka motarsu, ana jin zafi, kuɗin mai A ce kuma parking space za su dinga biya 200 naira per hour. Wannan ba daidai ba ne.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wani sashi na shirye-shiryenmu. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa. To wannan sashi na ra'ayoyin jama'a, kamar yadda masu kallon mu suka gani, ya ɗauko muku wannan sabon tsari ne da ma'aikatar babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin shi Minista Nyesom Wike ya fito da wannan tsari na park and pay, wato ka biya kuɗin wato inda duka ka yi parking, awa awa kenan ake caji. To wanda idan ba mu mance ba Likoro, a lokacin Adamu Aliero, ina jin ko Modibo ne, an taɓa kawo wannan tsari. Daga baya 'yan Najeriya suka yi ƙuduri a kai, suka sallami wannan tsari, aka ce yana takurawa 'yan Najeriya, aka yi waje da shi. To yanzu shi wannan sabon minista ya sake dawo da wannan tsari na cewa Duk inda ka yi parking to lalle ka biya.
Wato Wike kenan.
Kuma wannan tsari fa ba a Najeriya kawai ake, wato duk duniya ana yin tsarin. Ba ma wai akan titi wai in ka je kasuwa ko ka je aiki ko ka je sayayya a wani shago ko ka je ziyara kawai ka yi. A'a, hatta a ƙofar gidanka sai ka biya kuɗin parking idan a ƙofar gidanka, saboda titin na gwamnati ne.
Sai ka biya wannan kuɗin, sai ka biya wannan harajin.
Gidan da in ka shiga da motarka cikin gida to ka tsira, saboda cikin gidanka ne, kana da iko, harabarka ne.
Ka tsira. Eh, harabanka ne.
Amma in dai akan titi ne to na gwamnati ne, za ka biya.
Eh.
Kowace awa sai ka biya kuɗin.
To shi Malam Umar, wannan tsari dama zai fara ne da nan babban tarayya Abuja, ko ana sa rai nan gaba za a wayi gari gaba ɗaya ƙasa ne za a ɗauki wannan mataki?
Parking. A to ai ya danganta da gwamna ne.
Na'am.
Eh, kowace jiha tana da tsarin da ya kamata ta bi, amma shi nan wannan gwamnan Abuja wato in muka ɗauka minista, yauwa, za mu ce shi ne ai kamar gwamna.
Wato minista, babban ministan Abuja kenan.
To kaga shi ya ga kamar ya kamata ya fito da wannan tsari domin a ƙara samun kuɗin shiga a kuma tsaftace yawan parking barkatai.
Eh.
Don misali in mutum ya san zai riƙa biyan kuɗi to zai yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye ma parking ɗin a waje. Misali yanzu idan ka je wata wato kamar wani shagon sayar da kayayyaki, to za ka iya shiga cikin haraba su ka yi parking. Su su samar da wajen da za a yi parking.
Eh, za a yi parking.
Kamar in ka je Sahad ko ka je H-Medix.
Eh.
H-Medix ma ba su cika samar da wajen parking ba, amma dai kamar Sahad yawanci za ka ga kana iya shiga da motarka, amma in wajen ya cike kuma dole ka fito waje.
Wurin da za a yi parking ba. Eh. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To
Amma kuma irin waɗannan manyan guraren sai da kayayyaki za ga ko da sun baka gurin da za ka faka, sukan yi rubutu su ce in wani abu ya faru da abin hawanka wannan matsala daga gare ka ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, eh, haka ne suna yi.
To kuma misali shi wannan tsari da shi babban ministan nan babban birnin tarayya Abuja ya kawo shi, wato Wike kenan. Muna ganin shi wannan wata hanya ce cikin sauƙi wanda ake ganin gwamnati za ta ƙara samun hanyoyin kuɗin shiga, wanda yake cewar za ta ci gaba da faɗaɗa ayyukan da take yi, musamman kasancewar shi gwamnan babban birnin tarayya Abuja ta ɓangarori a ƙila ko mabambanta, wanda yake cewar kuma amma kuma ta ɗaya ɓangaren, Malam Umar, sai ka kalli shi ɗan Najeriya kullum abin da yake buƙata kafin a ce za a amshi wani abu a gurin shi, a ce a mai ƙarin bayani, a wayar mai da kai ya fahimci, ba wai abu ne kawai ka kwanta da shi.
Da kai ya gane, ya fahimta da kyau, eh. To kaga to wannan wata matsala ce da muke fuskanta a ƙasar nan.
Idan na ganin wannan wannan shine wannan kamar shine dargan da ake fuskanta da 'yan Najeriya tsakaninsu da gwamnati.
Da mun tashi kawo wani tsari sai mu kawo shi gatsau kawai. Haka ne.
Dole yau sai ka tsaya ka fahimtar da mutum. Misali ɗazu ka kawo misali akan abin da ya shafi harkan wutar lantarki, wanda in wata ya yi ka san cewar za ka biya wani abu. To kuma in ka biya wani abun, ƙila ba mamaki katin ka ya ƙare. Ka gan ka je ka siyo kati, kana sawa za ka ga wuta.
Ƙwarai kuwa.
Kaga daga nan duk wasu ayyuka da kake na yau da kullum zai ci gaba da gudana.
Eh, eh, ƙwarai.
Haka kuma shi ma katin ruwan ya ƙare, za ka yi ƙoƙari ka sabunta, kana dawowa ko kana sawa za ka ga to shi ɗan Najeriya zai ga to yanzu in ka faka mota an ce za ka ba da haraji, to shin wannan harajin na amsa ta wani ɓangare za a sama shi domin ya zamanto Ka amfana da shi, wanda kuma amfanin zai kasance a zahiri. To lallai 'yan ƙasa za su a ce musamman shi daga ɓangaren ofishin shi ministan Abuja a fito amma mutane bayani, musamman ta irin waɗannan kafafen yaɗa labarai namu, domin a wayar mu da mutane kai. Ka san ka fahimci abu to zai zamanto cikin sauƙi, ka san ta inda yake za ka iya tunkaran shi, ko ba ka, Malam Umar?
Da sauƙi. Ƙwarai kuwa, domin sau da yawa kamar yadda ka faɗa, yawan wasu tsare-tsare da muke fito da su kawai ba a tsayawa a wayar da kan ɗan Najeriya kafin a fara aiwatar da shi, sai dai daga an fito da shi kawai sai a ɗora shi akan talaka ko akan al'umma. Kamar misali canjin kuɗi da aka yi a baya lokacin tsohuwar gwamnatin Buhari. Lokaci ɗaya kawai aka yi canjin kuɗi kuma ake so mutane su fahimta, kaga ba za su gane ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma za ka yi canjin kuɗi, to nan da shekara ɗaya sai ka yi ta sanarwa, sai ka yi ta sanarwa, sai ka yi ta sanarwa.
Ai ta wayar da mutane kai.
Yawa, kaga an fahimci me alfanu, me kaza kaza.
Yanzu ka kaman in
Kafin a zo ƙarshen lokacin da ƙofa za ta rufe, sai ga kowa ya canza, kowa ya bi ma tsarin. Shikenan sai ka jaye tsofaffin kuɗinka. Shikenan mutane kuma suna ci gaba da samun sababbi a hankali kafin shekara ɗayan nan ka gama.
Eh, za ka ga komai ya
To yawanci mu da mun kawo tsari sai ka ga ana
Yanzu ka ga Malam Umar, in ka koma kamar abin da ya shafi harkan ƙidaya da aka yi shekara ta 2006, za ka ga gwamnati ta wannan gurin, ka kalli yadda aka gudanar da wannan tsarin na ƙidaya, dukkanin wani mataki na wayar da 'yan ƙasa kai an yi. Za ka ga ta kafafen yada labarai ne, ta social media da kuma sarakuna, har ma akan samu masu riƙe da amsa kuwa, wato wasu irin ɗaiɗaikun mutane da za a ba su horo su shiga lungu da kwararo su wayar ma da mutane kai. Sannan kuma ka dawo abin da ya shafi ita hukumar zaɓe, duk lokacin da zaɓe aka ce an kusa, za ga takan bi wasu matakai na wayar ma da mutum. To kaga in ka wayar ma da mutum kai, shi zai sa ya fahimci me kake nufi, me kake nufi akan abu.
Gaskiya ne.
Amma yau kawai ka zo ka ce ka kawo doka, gobe kuma kake so ta fara aiki. To kuma ka san ɗan Najeriya, kila wani na jin pressure ma yana jin wani irin matsatsi a rayuwar shi, kuma ka zo ka ce za ka caje shi.
Eh, gaskiya, gaskiya ƙwarai, eh.
To amma Malam Umar, ka tsaya da idon basira ka kalli shi wannan tsari da shi babban ministan Abuja Nyesom Wike kawo cewar za a fara amsan haraji.
Ka ga alfanun cikinsa ko?
Eh, za ka ga musamman yanayin da wasu suke tuka abin hawa a nan cikin birnin tarayya Abuja, kawai wani sai ga yana tafiya titi kawai sai ya tsaya, ba wanda kuma sai ce mai komai. Kana magana sai nan shi wani ne ko kuma dan wani ne, wani ma Malam Umar ba kowa ba ne. Amma ka shigo da wannan tsarin, duk za a ƙara samun sauƙi akan irin waɗannan wannan abubuwa. Kuma a babban birnin tarayya Abuja guri ne wanda yake Allah ya haɗa dukkanin wani yare da ke cikin ƙasar nan da ma wasu sassan ƙasashe na nan yankin Afirka da kuma duniya. To lallai muna ganin wannan tsarin aka aiwatar da shi zai ƙara kawo daidaita nan birnin tarayya Abuja, Malam Umar.
To amma kamar yadda wasu daga cikin waɗanda muka kalla yanzu suna bayyana illoli da kuma rashin gamsuwarsu da wannan tsari. Wani lokaci Bahaushe ya ce idan aka bi ta ɓarawo sai a yi ta mabi sau.
A mabi sau.
Dan Najeriya ne yana fama da matsalolin rayuwa daban-daban daban-daban. Sai ka zo kuma ka yi ta ƙara masa, ka ci ka janye tallafin mai, lita daga ƙasa da naira 200 ya koma 600 da wani abu. Kuɗin makarantar yara, kuɗin lafiya, kuɗin kaza, kuɗin abinci. To in ka kalla sai ka ga albashinka nawa ne, nawa ya ƙaru bayan janye tallafi. Da wuya ka samu wanda ma zai ce ma albashinsa an ƙara saboda an janye tallafi. Yana nan a yadda yake, abubuwa sun tashi sama. To sai a ce kuma ga wani tsari nan ma ana so kuma shi ma ka yi ta biya.
Shi ma za a ƙara shigowa da shi.
To wani lokacin sai an kalli wato duka ɓangarorin guda biyu. Na farko, biyan haraji a ƙasashen Turai za ka je ka samu wato al'ummar ƙasan suna bin layi. Akwai wani abokina da ya taɓa ce min a Ingila ya yi ta ganin da sassafe in ya fito zai tafi ofis sai ya ga ana bin layi. A wata ƙofa haka ana biyan kuɗi. Sai ya yi ta mamaki wai me ranar da ya tambaya sai aka ce "Ha, to ai haraji ake Eh, ya ce sai to ya ce harajin ne sai an bi layi a biya?
Yau a wannan layin.
Ka ce masa eh, saboda mutane suna bin layi su biya haraji saboda sun san amfanin harajin. Zai dawo maka.
Eh.
Saboda za ka ga wutar lantarki, za ka ga ruwan sha, za ka ga sauƙi a asibitoci da makarantunku, duk haraji ya zo yana shiga cikin al'amura. To amma in baka gani fa, To kaga akwai ayar tambaya a Najeriya, ba a son biyan haraji ne? To akwai wannan matsala ma. Sannan kuma ana gudun in an biya harajin ba zai dawo ba ne? To akwai wannan matsalar. Saboda yawanci shugabanninmu an riga an san su, sun yi ƙaurin suna da wawashe kuɗaɗe a kuɗaɗen al'umma.
Kuɗaɗen al'umma na ƙasa.
To sai ka riƙa shakkar idan ka tura kuɗin nan a ma'aikatar tattara harajin ma, anya ba cinyewa za a yi ba kuwa? Ba waɗansu ne za su azurta kansu ba?
Wannan shi ma abin tambaya ne.
To sai ka ga zuciyarka tana hana ka ka biya harajin. To irin waɗannan matsalolin su ne suka haɗu suka dabaibaye suka hana mu ci gaba.
Yau kuma Malam Umar, kamar abin da ya shafi kuɗin wuta da ake biya da na ruwa, za ka biya kuɗin wuta wata ko tsakiya bai ji ba, sai wani matsala ya faru a ita hukumar ta NEPA, kawai sai dai ka daina ganin wuta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma kuma kai gashi kuɗin ka yana tafiya.
Ƙwarai kuwa.
Ita kuma hukumar NEPA bata sanar da kai cewar ga halin da ake ciki ba.
Gaskiya ne.
Wani sai a yi sati ko kwana 2 ko kwana 3, ka ma riga ka saba, tunda ba ga wuta ba kawai an samu matsala.
Gaskiya ne.
Baba ba wuta, yaron ka ya tambaye ka, a an samu matsala, a haka kuma za a tafi. Ko kuma ka daina ganin ruwa, ba za ka ji an fito an ba da wani sanarwa cewa ga matsalan da ya faru ba. Daga ranar da matsala ya faru, kwana 1 ne, kwana 2, kuɗin da ka biya za a dakatar da shi. Daga ranar da aka dawo maka da ruwa ko kuma wuta sai dora. Za ga ba a irin shi irin wannan tsarin. Za ga kawai ka daina ganin wuta ko ruwa, sai ranar da wuta ya dawo, in kuma ya rage yau aka dawo, to gobe kuma wata ya kare za a zo a ƙara cajen ka.
Ka gani ko? To waɗannan duka dai wasu abubuwa ne da sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nuna kishin ƙasa daga ƙasa har sama, sai mu gyara ƙasarmu ta zama abin sha'awa ga yadda ake ganin ƙasashen da suka ci gaba irin su Turai, su Dubai, su ina, su China, su Japan. To ya zama mu ma Najeriya mun rungumi kishi da nuna son ƙasarmu don komai ya inganta. Yanzu lokaci ne da za mu tafi zagayenmu na gaba, wato tarihi. Idan muka dawo daga wannan ɓangare kuma sai sharhin jaridunmu. Amma yanzu kafin haka mu tafi zuwa ga wato tarihi din, wato documentary kenan, domin mu ga irin wainar da ake toyawa. A yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, a yau za mu kawo muku tarihi da kuma yadda yaƙin duniya na ɗaya ya kasance. Yanzu sai ku biyo mu a cikin wannan shiri na tarihi a yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa. Yaƙin duniya na ɗaya, wadda a turanci ake kira da World War One ko kuma First World War a turanci, wani yaƙi ne wadda manyan ƙasashen duniya, musamman na nahiyar Turai wato Europe, irin su Ingila da Faransa da Jamus da Rasha da Austria da kuma Hungary da daular Uthman ta Turkiya wato Ottoman Empire da kuma Amurka suka fafata a tsakanin shekarun 1914 zuwa shekara ta 1919. A bisa tarihi ta tabbata cewa zuwa shekara ta 1900, wato farkon ƙarni na 21, ƙasashen yammacin Turai irin su Ingila, Faransa da Jamus da Spaniya da Portugal da Netherlands da kuma Italiya sun kai ga cikakken ci gaban tattalin arziki wato economic development da kuma ikon mulki wato political dominance. Wannan ci gaban kuma shine ya ba su damar mallakar duniya, inda suka mallake ta gaba ɗaya, nahiyar Amurka da kusan gaba ɗayan nahiyar Afirka da kuma yankuna masu yawa a nahiyar Asiya. Saboda haka wannan bunƙasa da ƙasashen Turai suka yi sai ya buɗe ƙofar yin gasa da juna domin zarce sa'a a tsakaninsu. Kowace ƙasa sai ta ɗau irin salon siyasar mulki da kuma tattalin arziki wato political and economic policies domin samun ƙarfin iko a duniya. Wannan yanayi a hankali sai kuma ya rikide ya zama rigima, amma na bambancin ra'ayi wato conflict of interest a tsakanin waɗannan manyan ƙasashe, wadda ya janyo rabuwarsu zuwa ƙungiyar ƙawance biyu. Ƙungiya ta farko ana kiranta da Triple Entente Alliance, ta ƙunshi ƙasashe irin su Ingila Faransa da kuma Rasha. Ita kuma ƙungiya ta biyu ana kiranta da Triple Alliance, kuma ta ƙunshi ƙasashen Jamus, Austria ko Hungary da kuma Italiya, wadda daga baya ta fita daga ƙawancen. Wannan rabuwa da manyan ƙasashen Turai suka yi zuwa gida biyu shine ya fara alamta cewa lallai yaƙi tsakanin manyan ƙasashen Turai yana shirin afkuwa. To amma ba zato ba tsammani sai wani abu ya faru a birnin Sarajevo na ƙasar Serbia, wadda shine ya kasance dalilin ɓarkewar yaƙin duniya na biyu. Wannan abu kuwa shine kisan da wani ɗan fafutukar neman 'yanci da ake kira Gavrilo Princip ya yi wa ɗan sarkin Austria mai suna Archduke Franz Ferdinand a ranar 28 ga watan Yuni na shekarar 1914. Wannan kisa da aka yi wa yarima mai jiran gado na ƙasar Austria shine ya sa ƙasar Austria ta ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Serbia. To wannan dalili a taƙaice shine sanadiyar farawar yaƙin duniya na ɗaya. A farkon ƙarni na 20, ƙasashen yammacin duniya tuni sun riga sun kai ga ci gaban mulki da tattalin arziki, wadda ya ba su mallakar duniya a tafin hannuwansu. Don haka ne kuma gasa da kuma ƙoƙarin tserewa sa'a ya janyo bambancin ra'ayi a tsakanin ƙasashen. Gasa da ƙoƙarin tserewa sa'a a ɓangaren ƙarfin soja shi ma yana cikin abin da manyan ƙasashen Turai suka mai da hankali a kai. A misali, cikin shekarar ta 1906, ƙasar Ingila ta ƙera tare da ƙaddamar da wani katafaren jirgin ruwa yaƙi wadda ta saka wa suna HMS wato Dreadnought. Shi wannan jirgin ruwa yaƙin ya kasance yana da manyan bakin bindigu 24, ƙananan bakin bindigu guda 10 da kuma ƙofofin harba bama-bamai ta ƙarƙashin ƙasa wato Thetford. Sabida haka tsoron rinjaye ya janyo ƙasashen na yammacin Turai suka rabu zuwa rukunin ƙawance guda biyu. Rukuni na farko da ake kira Triple Entente ya ƙunshi manyan ƙasashen Ingila da Faransa da Rasha da ƙawayensu. Rukuni na biyu kuma ya ƙunshi Jamus da Austria ko Hungary da Italiya da ƙawayensu. Tsarin ƙawance tsakanin manyan ƙasashen Turai ƙasa da fannin tattalin arziki da kuma rikice-rikicen neman 'yanci musamman a yankin Balkan ya alamta da kuma ba da tabbacin cewa yaƙi tsakanin manyan ƙasashen Turai yana gab da afkuwa. Yayin da duk alamomi suka bayyana na ɓarkewar yaƙin duniya na ɗaya, dalili na ƙarshe ya faru ne a ranar Lahadi 28 ga watan Yuni shekara ta 1914 a birnin Sarajevo na ƙasar Serbia, kamar yadda muka ambata a baya. Wannan abu da ya faru kuwa shine kisan da wani mai fafutukar neman 'yanci da ake kira da Princip Gabriel ya yi wa yarima mai jiran gado na ƙasar Austria ko Hungary wato Archduke Franz Ferdinand. Bayan kamar wata ɗaya, ƙasar Austria ko Hungary ta zargi ƙasar Serbia da hannu a kan kashe mata yarima mai jiran gado. Don haka a ranar 28 ga watan Yuni na shekara ta 1914, ƙasar Austria ko Hungary ta ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Serbia ta hanyar jefa bama-bamai a birnin Belgrade. Wannan hukunci da ƙasar Austria ko Hungary ta ɗauka a kan Serbia shine ya janyo shigowar sauran manyan ƙasashen Turai cikin rigimar, wanda ta girmama zuwa yaƙin duniya na ɗaya. Da farko ƙasar Jamus ta shiga rigimar ta hanyar goyawa ƙasar Austria ko Hungary baya da kuma ƙaddamar da yaƙi a kan Rasha a ranar 1 ga watan Agusta, da kuma ƙaddamar da wani yaƙin ranar 2 ga watan Agusta a kan ƙasar Faransa, wanda su kuma suna kare ƙasar Serbia ne. Tun da farko ƙasar Ingila ba ta niyyar shiga yaƙin duniya na ɗaya ba, to amma bayan ƙasar Jamus ta kai wa ƙasar 'yan ba ruwanmu wato neutral ta Belgium hari, Sai Ingila ta canza tunani yayin da ta shiga yaƙin a ranar 3 ga watan Agusta tare da ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Jamus. Ƙasar Amurka ta shiga yaƙin duniya na ɗaya a ranar 7 ga watan Disamba shekarar ta 1914, bayan da jiragen yaƙin ruwan Jamus suka nitsar da jiragen ruwan 'yan kasuwar Amurka. Wannan shigowa cikin rigimar ƙasashen biyu tare da ɗaukar ɓangare da sauran manyan ƙasashen Turai suka yi shine ya tabbatar da afkuwar yaƙin duniya na ɗaya. Sannan kuma yaƙin ya koma tsakanin ƙawayen ƙasashe da masu goya musu baya. A hannu na farko, ƙasashen Ingila da Faransa da kuma Rasha sun haɗa kai guri guda a yaƙin, yayin da su ma ƙasashen Jamus da Austria da ko Hungary da kuma daular Ottoman ta Turkiya suka haɗa kai guri guda. Bayan kimanin shekaru 4, daga shekara ta 1914 zuwa shekara ta 1919, manyan ƙasashen duniya da ƙawayensu sun fafata tsakaninsu ta hanyar yin amfani da manyan makamai masu hatsari wadda duniya ba ta taɓa gani ba kafin wannan zamani. A watan Nuwamba ta shekara ta 1918, yaƙin duniya na ɗaya ya zo ƙarshe ta hanyar sa hannu a kan yarjejeniyar tsagaita wuta da manyan ƙasashe suka yi bayan an kwashe shekaru 4 da wata 5. Yaƙin duniya na ɗaya ya kasance mafi munin yaƙe-yaƙe da aka yi kafin shekara ta 1914, domin an yi ƙiyasin cewa an kashe aƙalla kimanin mutum miliyan 15 a wannan yaƙin. Haka kuma kimanin gine-gine da suka haura 500,000 sun lalace tare da sauran abubuwan more rayuwa irin su tituna, gadoji, wayoyin sadarwa da sauransu. A ɓangaren kashe kuɗi kuma, ƙasashen da suka shiga yaƙin duniya na biyun aƙalla sun kashe kuɗin da aka yi ƙiyashin ya haura dala biliyan 350.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan rukuni na tarihi, wanda ina fatan kuma wannan tarihi na yaƙin duniya na farko ya ƙayatar da ku. Duk da dai tarihi ne a taƙaice, amma dai ya fito da waɗansu batutuwa manya da suka haddasa yaƙin, dalilin yaƙin da kuma abubuwan da suka biyo da kuma irin yawan hasarar da aka yi a wannan yaƙi na duniya na farko wanda wato aka yi a 1914 a tarihin duniya da ba za a taɓa mancewa da wannan yaƙi ba. Likoro, barkanmu da dawowa.
To Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To kaga dai za a ce wannan yaƙi ne da ya zama tarihi, an ce an yi ɗaya, an yi biyu, yanzu watakila ana fuskantar wani yaƙin, domin in ka kalli duniya ɗin yadda take tafe, nan yaƙi, Turai ana yaƙi, Gabas ta Tsakiya ana yaƙi, Afirka ana yaƙe-yaƙe da sauransu. To sai ka ga kamar wato wata ƙura ce, amma dai muna addu'a Allah ya dakatar da kowane ma irin yaƙi ne da ake yi, saboda ba alheri ba ne kuma yana ci gaba da ɗaukar rayukan al'umma ne.
Haka yake.
To ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga wato ɓangarenmu na gaba. So masu kallon mu, idan kun shirya, za mu tafi zagayenmu na biyu kenan a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, inda za mu kawo muku sharhin jaridunmu na yau, wanda za mu fara karanto muku manyan kanun labarai, sannan babban bakonmu zai shigo ciki a zagaye na biyu domin taya mu sharhi da bitan wasu daga cikin labaran da muka karanto.
Inda kuma a ƙarshe za mu ba ku dama ku da ke kallon mu mu buɗe layuka domin ku shigo cikin shirin ku kuma ba da taku gudumawa. To yanzu idan kun shirya, gare ku, bari mu tafi zuwa ga sashin, amma kafin mu tsunduma bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu karanto muku a kanun labaran. Ku dakace mu.